Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda yake da abin koyi da yawa a cikin rayuwar shi. Manya-manyan sahabbai da yake cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa bushara da aljanna, kuma Annabi yake son su, yake kai musu ziyara. Kuma ɗaya daga cikin sahabban da suka taka rawa wajen ganin ci gaban addinin musulunci. Ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka rayu rayuwa mai tsawo. Sa'ad shi ne na ƙarshen rasuwa duk cikin asharatul mubashsharuna bil janna, wato duk waɗanda aka wa bushara da aljanna kowa ya rasu ya bar shi. Balma shi ne na ƙarshen rasuwa duk cikin muhajiruna, duk sahabban da suka hijira daga Makka zuwa Madina wancan aka ce al muhajiruna, Sa'ad shi ne wanda ya rasu daga ƙarshe. Don haka ya rayu rayuwa mai tsawo, kuma Allah ya amfanar da al'umma ta hanyar Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas sunanai Malik bin Wuhayb, watan Sa'ad bin Abi Waqqas, Abi Waqqas sunan shi Malik, Malik bin Wuhayb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab. Yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kakan shi Kilab, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyar. Don haka makusanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda muka faɗi, duk waɗannan asharatul mubashshiruna da muke faɗi har zuwa yanzu suna da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna haɗuwa ko Kilab ko Murra, wasu kuma suna haɗuwa tun Abdul Muttalib, kamar yadda muka faɗi ga Zubair bin Al-Awwam da kuma Ali bin Abi Talib, su duk sun haɗu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kakan shi Abdul Muttalib. Sa'ad bin Abi Waqqas yana da alaƙa ta gefen mahaifiyar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gefen mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi a wata riwaya Annabi ke ce mai khali, watan kawuna, watan in an biyo kawu yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gefen mahaifiyar shi ta zumunta da suke haɗuwa a kakanni na sama. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin waɗanda suka fara musulunta. Ya musulunta yana ɗan shekara 16 ko 17 ko 18 ko 19, kamar yadda littattafan tarihi suka yi saɓani wajen faɗin shekarun da ya musulunta. Sa'ad bin Abi Waqqas da ya musulunta ya haɗu da wahala. Wata in mun diba rayuwar ina asharatun basharuna bil janna, za mu ga akwai nau'in wahala, gwargwadon wahala ka gwargwadon yadda kake samun ɗaukaka. Ajaruki ala qadari nasabiki, kamar yadda Annabi sai ya gaya ma wata mata, gwargwadon ladarka gwargwadon wahala. Annabawa wanda ake ma ulul azmi minar rusul, su suka fi kowa annabawa shan wahala da gwagwarmaya da al'ummar su, don su kasance ulul azmi mafi ɗaukaka cikin manzanni. Shi ma Sa'ad ya wahala tun lokacin da ya musulunta. Kafin musulunta ta yi sifa ta yi shi ba irin wanda muka faɗi ba ne, kamar Sayyidina Umar da muka ce yana da tsawo, kamar Zubair bin Al-Awwam da muka ce yana da tsawo har kafafu ne suna saukowa an yi hawa abin hawa. Shi Sa'ad gajere ne kuma bai da fari sosai, yana da nau'in ƙiba a jikin shi, sannan gashin shi dunkulallen gashi ne. Don haka mutum ne wanda in ka gane za ka ga mutum mai himma, mutum wanda yake ya san abin da yake, mutum wanda yake ya himmantu. Da yan musulunta ya haɗu da wahala a musuluncin shi. Babban wahalar da ya haɗu shi ne mahaifiyar shi. Mahaifiyar shi bata so musuluncin shi ba. Mahaifiyar shi ta bi duk hanyoyin da ake bi domin a ga cewa ya bar musulunci. Cikin abin da ta yi, kamar da hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim, shine ta hana kanta cin abinci. Kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito daga ɗan ɗan Sa'ad wanda ake Mus'ab, yana ruwaito daga baban shi, yana ba da labari, ya ce nazalat fihi ayatun min alquran, sai da ayoyi suka sauka daga cikin Qur'ani lokacin da Sa'ad ya musulunta. Domin me? Domin mahaifiyar shi ta rantse ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ba, har ta yi kwana 3 ba ta ci ba ta sha. Ta ce shin a qalat za'amta anna Allah wasaka bi walidayka, kai kana tsammanin cewa Allahnka ya umurci ka kyautata ma mahaifanka. Watan cikin Qur'ani an ci ka kyautata min, to ni ce mahaifiyarka ban son ka musulunta, in sai na ga yadda za ka yi. Ba ka ce musulunci ba, Allah ya ce ka kyautata ma mahaifanka, to ni ce mahaifiyarka tunda ka ce haka da ni ban son ka musulunta, kuma ni ba zan ci abinci ba sai radda ka kafirta ka dawo ga addininka. Kwana 3 yayyayi da ita ta kiya. Wani daga cikin ƴan uwan shi, wanda cikin ƴan uwan shi cikin ɗiyanta da aka ce ma Ammara, ya bata abinci bayan kwana 3, bayan ta galabaita. Sai Allah ya saukar da ayoyin da ke cikin suratul Ankabut. Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi ma ɗan adam, mun yi ma mutum wasiya da iyayen shi ya kyautata musu. Sai Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai Allah ya ce fala tuti'huma. Wa in jahadaka, in suka yi jayayya da kai, ala an tushrika bi, cewa kai shirka da ni, suka ce sai sun gani ba za su ci abinci ba sai ka ban musulunci, sai ka bauta ma gunki. Sai Allah ce fala tuti'huma, nan kan kai musu da'a, amma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, kai zaman ƙwarai, zaman kirki, zaman ladabi da biyayya da su a duniya.
Watan Sa'ad ya ƙi musulunta, mahaifiyar shi ta ce ai Allah ya ce, sai Allah saukar da aya cewa eh Allah shi ya ce awa iyaye biyayya, amma in suka ce ai shirka kada ai musu da'a. Don haka wannan aya muna ta karanta ta koda yaushe wajen magana kyautata ma iyaye, ta sauka ne game da Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqas mutum ne wanda ya kyautata musuluncin shi, bayan daga baya ya samu duk ƴan uwan shi sun tsangwame shi akan ya musulunta. Haka ya zama Makka, ya yi hijira ya dawo Madina. Bayan ya dawo Madina, duk yaƙin da aka yi da manzon Allah ya halatta, babu yaƙin da ya yi takhalluf. Kuma mutum ne mai jarunta. A yaƙin Badar shi kaɗai ya zo da fursunonin yaƙi guda biyu. Watan ka ji jarunta na wajen yaƙi, ka ci nasara kan wannan ka kamo shi, kana riƙe da shi ka ci nasara akan wani. In kana riƙe da mutum baka son ya kubce, shi ma kanshi wani nau'in wahala ne, ya ishe ka ka ja ka kai. Amma har ya zo da watan fursunonin yaƙi guda biyu saboda irin wahala, irin ƙoƙari ne da ƙarfi ne da shaja'a ta yi. A yaƙin Uhudu kuma ya cikin wanda suka kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka game da Talha da Zubair. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irmi fidaka abi wa ummi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Talha haka, ya ce ma Zubair haka, shi ma ya ce mai irmi fidaka abi wa ummi. Kai jefa, na ba da fansan mahaifina da mahaifiyata a kanka. Watan kalima ta girmamawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma Sa'ad a yaƙin Uhudu don ƙoƙarin da yayi da kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi a yaƙin Uhudu. Sa'ad, kamar yadda muka ji aya ta sauko da muke ta karantawa saboda Sa'ad, wa wasu insana bi wallahi husna a cikin suratul Ankabut. Haka akwai hadisai da ake ta amfani da su yau waɗanda sun auku ne sanadiyyar Sa'ad. Ɗaya daga cikin su hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, Sa'ad yana Makka baya da lafiya, yana jin damuwa, yana kuka saboda ya ga zai rasu a garin da ya yi hijira. Suna cewa babu kyawu mutum yana ɗan Makka ya hijira zuwa Madina kuma ya mutu a Makka, kamar yana nuna Allah bai anshi hijira ta ba kenan, inda kake kayan ka hijira nan za karɓar ranka. Sai ya shiga damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gaida Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya Rasulullah, zan mutu a garin da ni yi hijira, ya Rasulullah ina so in yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ya ji mai addu'a, ya ce baka sani ba ya kai Sa'ad, zai yi ka samu rayuwa mai tsawo, fayantafi'u bika Allah, fayantafi'u bika unasun fayadurru bika akharuna. Annabi ya ce baka sani ba, kila Allah zai ma rayuwa mai tsawo, wasu mutane su amfana da kai, wasu mutane kuma su cutu da kai. Kuma haka Allah ya mai doguwar rayuwa. To lokacin ya aza zai rasuwa, sai ce ma ya Rasulullah, abin da nake so kaga ba ni da kowa mai gado na a lokacin, duk su wannan ƴaƴan shi ba a haife su ba, su Mus'ab da sauransu. Yace ƴa ɗaya ke da ni, ina so ya Rasulullah in sa dukiyata, rabin dukiyata in ba da ita sadaka fi sabilillah. Thuluthai mali ya fara cewa in ba da 2/3 na dukiyata sai ya kasance an yi sadaka da shi. Sai Annabi ya ce a yayi yawa. Sai ce shaɗara mali, in ba da rabin dukiyata ya Rasulullah sai a yi sadaka da shi, tunda ɗiya kawai garin wanda ke gado na. Sai Annabi ya ce a yayi yawa. Sai ce ya Rasulullah in ba da 1/3 na dukiyata. Sai Annabi ya ce as-thuluthu was-thuluthu kafir, 1/3, 1/3 fa yayi yawa. Daga nan aka samu asalin cewa abin da ake iya wasiya da shi 1/3 na dukiya. Kaga daga rashin lafiyar Sa'ad ne, rashin lafiya ta tawa mutane amfani, an samu babban hukunci a cikin addinin musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda yayi wasiya daga 1/3 ba. Mafi yawan malamai sun yadda mutum yayi wasiya da 1/3. A mazhaban Hanabila suna ganin ayi da 1/4, tunda Annabi ya ce as-thuluthu as-thuluthu was-thuluthu kathir. Sa'ad ya zamna ya rayu kuma ya ji dama kuma ya dawo Madina kuma ya ci gaba da zama. Annabi sassan ya ba da labari zai yi wasu mutane su cutu da kai, zai yi kuma wasu mutane su amfanu da kai. Sai na Umar ya kai shi ya yi shugabanci a Iraki. Cikin falalar Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara mai yadda, shine Allah ya karama shi da ya ga mala'iku da idon shi a lokacin da aka yi yaƙin Badar, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi da gare shi yake cewa ra'aitu an yamini Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa an shimalihi yawma Uhudir rajulaini. Yace ran da aka yi yaƙin Uhudu na ga wasu mutane guda biyu, gefen hannun dama Annabi sallallahu alaihi da gefen hagun shi, alaihi ma thiyabun bidun, suna da wasu tufafi farare, ma ra'aituhu ma qablu wala ba'du, ban taba ganin su ba kafin ran nan, kuma bayan ran nan ban koma ganin su ba. Ya'ani Jibrila wa Mika'ila alaihi assalam, yana nufin mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il da suka sauko kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance ya gane su da ido ne radda aka yi yaƙin Uhudu. Babu shakka wannan cikin karama ce. Bayan Annabi sallallahu alaihi ya rasu, Sayyidina Umar ya kai Sa'ad bin Abi Waqas shugabanci Iraki. Iraki ya haɗu da kangararrun mutane, Suka ce suka dinga mai rashin ladabi, suka kai ƙarar shi inda manzo, suka kai ƙarar shi inda Sayyidina Umar. Wata Sayyidina Umar ya zo Iraki yana tambayar su, sai ɗaya ya tashi ɗan iya baki, sai ya ce amma in sa'altana an sa'adin fa innahu la yaqsimu bis-sawiyya wa la yamshi bir-ra'iyya. Yace ya kai Umar, in ka tambayi mu game da Sa'ad bin Abi Waqqas mu baka labarin shi mutumin ƙwarai ne ko mutumin ƙwarai ne ba, fa innahu la yaqsimu bis-sawiyya, baya rabawa daidai, dukiyar gwamnati yake sacewa yake riƙewa, wala yamshi fi ra'iyya, kuma baya tafiya cikin talakawa ma ya ji abin da suke ciki. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ya Allah, in ka san wannan ya faɗi wannan magana ne riya'an wa sum'atan, don a san shi, ga an ce wa zai magana, wanda an zo waje a ce wa zai magana zai ɗaga hannu, shi na sun yi magana a san shi ne. Don haka ya zo da magana haka kamar waƙa da saja, ya ce ya Allah, in ka san ƙarya yake mini, ya Allah ka sa ya yi dogon rai ka gitta shi ga fitina. Sai ku wannan bawan Allah ya yi dogon rai, daga ƙarshe ya kasance sai da naman ido ne ya dinga faɗuwa ga ido ne. In mutum ya tsufa har naman ido yana ɓangarowa, in ya ga 'yan mata ya bi su yana musu ba'a, sai su ce kai tsoho baka jin tsoron Allah, ɗan tsoho da kai haka warin kakanmu ka biyo mu kana muna magana banza, magana da bata dace ba. Sai ya ce mi za ku cewa ga mutumin banza, asabatu da'watu sa'ad, ga wata riwaya asabatu da'watu rajulin salih. Yace ni mugun mutum nake wadda addu'an mutumin kirki ta saman, na taɓa yi mutumin kirki ƙazafi a baya, shine sai ya mai addu'a ita ce ta kama ni, gani na tsufa amma ina biye 'yan mata kawai ina maganganu don girma na ya faɗi. Don haka Allah ya sa shi mai karɓar addu'a ta karɓaɓɓa ce. Cikin babbar falar da ake faɗi na Sa'ad, yana cikin wanda suka nisanci mutane lokacin fitina. Wata lokacin fitinar ta auku tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiya, Allah ya ƙara musu yadda, sai ya ƙi tafiya, ya ƙi shiga inda kowa, kowane gefe ya yi da shi ya ƙi shiga, saboda an san girma ne da falala ta ya shiga wani gefe to mutane za su ce a irin Sa'ad bin Abi Waqqas yana tare da mu, to zai ja mutane da yawa. Sai ce shi inda kowa ba zai shiga ba. Wata yana kiwon raƙumai ne ya koma can bayan daji, sai wani daga cikin ɗiya ne ya zo ya same shi, yana gani ne daga nesa, sai ce Allah ya tsare ni da sharrin Umar, sunan shi Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya ce da zuwa na gani wani magana zai gaya min. Ɗan nashi yana zuwa ya ce kai ga mutanen can na jayayya game da mulki, kana nan kana kiwon raƙumai. Sai ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu ar-rajula at-taqiyyul ghaniyyul khafi. In Allah yana son a mutum ko a yuhibbu ar-rajula at-taqiyyal ghaniyyal khafi, Allah yana son mutum mai yawan tsoron Allah, mai wadatar zuci, mai ɓoyewa. Haka ni in ni fito na tabbata na cincinta ni ma a jayayyan mulki da ni, ina cikin asharatul mubashshiruna bil janna, babba nake a cikin mutane na, amma dai na bari ba na so. Ya zamna shi kaɗai, ya gina gida yasa aka gina mai can wajen gari, ya zamna ana fitina, shi bai shiga cikin rundunar Sayyidina Ali ba, bai shiga cikin rundunar Sayyidina Muawiya ba, Allah ya kara musu yadda. Amma yayi ma Sayyidina Ali mubaya'a daga farko. Watan ya shiga inda Sayyidina Muawiya, Sayyidina Muawiya ya ce me hana ka shigo cikin mu? Sai ya ba da uzuri, me hana ka shigo lokacin da muke a tabbatar da wannan abin? Sai ya ba da uzuri yana aka ya ce babu wannan cikin Qur'ani. Wannan sai na Muawiya ka ce mai wannan uzurin da ka faɗi babu cikin Qur'ani. Abinda cikin Qur'ani Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai ce ma sai da Muawiya zan shiga in yaƙin mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa minni bi manzilati Haruna wa Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sai ce kaji wannan annabi ya faɗi? Sai na Sa'ad bin Abi Waqqas ce lalle na ji annabi ya faɗi haka. Yace da na ji annabi ya faɗi haka da ba zan yaki Ali bin Abi Talib ba. Allah ya ƙara yadda. Qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani, kamar yadda Imam al-Qahtani ya ce cikin nuniya tai. Allah ya ƙara yadda da su gaba ɗaya, ya ƙara yadda da Sa'ad bin Abi Waqqas da sauran sahabbai, ya haɗa mu da su aljanna. A shiri na gaba za mu yi magana game da Sa'id bin Zaid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.